Ba ni da wani zaɓi sai na hakan, haɗa auren Aliyu da Safiya. Kar ku tambayan dalili, kar a tambayan cikin Safiya da Aliyu waye ba ƙwayar halitta ta ba ce ta yi sanadin zuwan shi duniya. Hankalina zai fi kwanciya kafin Ashraf ya kwana cikin kabari ya zamana Safiya na da igiyar auren wani a kanta. Ajiyar zuciya Sharfaɗi ya yi, idanunsa a kan Professor Abdu Marafa ya ce, "Me kake jin tsoro da kake so dole ka aurar da ita? Allah ya gani amintar mu ya saka muka yanke hukuncin haɗa auren yaran nan saboda ƙarfafa zumunci. To kana taka Ubangiji talikai na tashi nasa kuma shine gaskiya. Ashraf ya rasu baya duniya. Ina tunanin ka bar yarinyar nan ta samu natsuwa, ta duba wanda yake so, wanda take so yake son ta, sai a yi mata aure. Kar a ƙuntata rayuwar yarinyar." Sharfaɗi, ba za ka fahimta ba. Ka yi mini wannan alfarmar, ka wakilci Aliyu, ni zan wakilci Safiya. Ga jama'a su shaida, please. Sai a haɗa a yi addu'a har ta Ashraf. Jiya zufa har yanko masa take yi na tunanin mamakin mene haɗin Kaftin da Safiya da za a yi masa aure. Baya son zuciyarsa ta gaskata abin da yake jin tsoro ko wasafo shi cikin kanshi. Safiya fa da Aliyu, ya Allah, shi dai Awais kanshi a ƙasa. Dr. Hash dama baya wajen, yana can duba Fiya tunda ta faɗi wajen yayi shiru. Can Daddy ya ce, "Akwai alfarma, kawai alfarma nake nema. Zan ji daɗin hakan idan ka yi mini." To shikenan, waye maɗaurin auren? Daddy ya nuna wani abokinsa. Sharfaɗi ya ciro kuɗi mai yawa a cikin aljihu ya dire ya ce, "Ni Sharfaɗi ina nema wa ɗana Aliyu Abdu Marafa auren Safiya Abdu Marafa a wajen waliyyi na wannan yarinya." Daddy ya saka hannu ya ɗauki kuɗin ya ce, "Ni Abdu Marafa, uba a wajen Safiya Abdu Marafa, na ba wa Aliyu Abdu Marafa auren yarinyar wajena. Ya Allah ka sanya musu albarka." Addu'a aka yi nan take kuma aka ɗaura auren a gaban shaidu. Maɗaurin auren ya ce, "Aure ya ɗauru a kan sadakin da Sharfaɗi ya bayar 200,000. Allah ya sanya albarka tsakanin Aliyu da Safiya, ya kuma kaɗe fitinar da kan iya wanzuwa a tsakaninsu." Duk suka amsa da amin. Daddy ya lumshe idonsa yana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Nutsuwa ta saukar masa, ba shi da sauran fargaba yanzu Safiya ta zama matar wani. Kasancewar rasuwar ɗan babban mutum ce kamar Sharfaɗi ya saka manyan mutane zuwa gaisuwa, 'yan kasuwa da 'yan siyasa da wanda dai suke jin kansu wasu ne a garin. Kallo kallo aka shiga yi tsakanin Honorable Maɗatai da Injiniya Ali Wali, dukkansu cikin shiga ta alfarma. Ga mutane da ke take musu baya, kowanne da tarin 'yan jagaliya da 'yan daba gudun ko ta kwana. Honorable Maɗatai ya yi murmushi yana miƙa wa Ali Wali hannu ya ce, "Kwana da yawa Ali Wali." Ali Wali ya ɗauki hannu sai kuma ya juya ya ce, "Ba yanzu ba, ka jira na wani lokaci, komai zai haska. Za a yi tsawa walƙiya ta bayyana munafukan da suke a ɓoye cikin duhun ciyayi." Murmushi Honorable Maɗatai ya yi kawai ya furta, "Ya Allah ya nuna mana." Gaisuwa dai suka yi, sai dai Daddy tsakaninsu kawai addu'a ya miƙe daga wajen. Bayan yin ta'aziyya Honorable Maɗatai ya ce, "Allah ya yi wa Ashraf rahama ya taƙaita iyakan shi. Allah ya yi wa Ashraf rahama ya taƙaita iyakan shi." Sharfaɗi ya juya ya kalli Honorable Maɗatai, kana ya kalli Injiniya Ali Wali sai kuma ya ce, "Amin. Yanzu ba gashi ba gwanin sha'awa a dinga siyasa ba da gaba ba, sai an fi samun natsuwar zuciya da ta ƙwaƙwalwa. Duk wanda zai samu wannan kujerar Ubangiji ya gama rubutawa, kawai dai lalube ake yi cikin duhu. Ku haɗa kai da hannu kowa ya yi kamfen nasa, babban jin daɗin jam'iyyar ku ba ɗaya ba." Cikin jinjina kai Honorable Maɗatai ya yi murmushi, dama shi ba shi da wata matsala da Injiniya Ali Wali, shi yake haukan shi, hankalinsa na kan wanda ya yi shiru. Shirun nasa kuma yana nufin babbar barazana ce a gare shi. Shi yasa siyasa ai ba za ta haɗa musulmi irina faɗa da wani ba. Mun ga jiya mun ga yau, muna da tabbacin za mu ga gobe mai kyau. Ni fata na na samu gurbin saka hannun jari a kamfaninka idan aka bani dama, an yi mini komai Sharfaɗi. Daddy na jin su can aka kira shi a waya. Da sauri ya miƙe tsaye yana neman uzurin tafiya. Injiniya Ali Wali ya bisa da idanu.
Cikin dare Fiya ta farka da wani irin ciwon kai na ɓari guda. Ta kasa buɗe idanunta, a hankali ta saka hannu ta dafe kanta, duk da halin cewa bai hana ta yin addu'a ta yayi tashi daga bacci ba, domin tabbatarwa da kanta ba a cikin kabari ta farka ba. "Sannu mama," shine abin da Ummi ta iya cewa, tana hamdala a ranta domin shirin yayi yawa. Ta damƙe hannunta sosai. "Ummi, kaina ciwo sosai, ciwo nake ji a gefen kaina," jikinta har rawa yake na tsananin ciwo. Ummi ta ce, "Mama, zai daina insha Allah, bari na kira likita." "Ummi, Daddy fa?" "Yanzu ya fita, ki yi ta addu'a, komai yayi farko zai yi ƙarshe. Wannan ciwon kan zai daina miki wata rana. Buɗe idonki ki kalle ni." A hankali ta buɗe idanun, ganin yadda idanun yayi jajir ya saka Ummi cewa, "Subhanallahi, wannan jan kuma fa da maganin na mene?" "Ummi, jimawar da na yi a kwance ne da ciwon kan shine ya saka idanun ja. Yanzu Daddy zai shigo, Fiya za ta ji sauƙi, ki kwantar da hankalinki." Daidai nan Daddy ya buɗe ƙofa ya shigo. Jay na bin shi a baya. Dr. Hash ganin su kuma ya saka komai ya dawo tunanin Fiya. Ta runtse idanunta tana jin fargaba na saukar mata. "Da gaske Ashraf ya mutu, Daddy? Da gaske an binne Ashraf? Babu Ashraf ya mutu? Yanzu haka yana kwance cikin kabari, mijin da zan aura ranar ɗaurin aure na ya mutu, Daddy. Na shiga uku." Daddy ya kama hannun Fiya cikin nutsuwa ya ce, "La, sam baki shiga uku ba. Tana iya yiwuwa ya shige iyakar shi ne, kuma mutuwa a hannun Ubangiji take, idan lokaci ya yi ko ta wace siga ce dole wannan rai ya yi ya koma wajen wanda ya samar da shi. Mama, da gaske mijin da zaki aura ya mutu, ki sa wa ranki haƙuri, ki yi masa addu'a, ki saka salama, ki ɗauka ba shi ne zaɓin ki ko alheri a gare ki ba. Ubangiji na yin komai a lokacin da ya yi niyya, babu mai tuhumarsa hujja akan hakan domin shi isasshe ne. Ki yi addu'a Safiya, Ashraf is no longer alive. Pray for him." Juyawa Fiya ta yi ta zuba wa Daddy manyan idanunta wanda yake cike da hawaye, da ƙyar ta ce, "Ashraf ya mutu ya bar ni cikin zulumi, Daddy. Ina ma tuntuni aka ɗaura mini aure da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo ni Safiya." "Zulumi na me kuma Safiya? Kin ga abubuwan da yawa a rayuwa, sai mutuwar Ashraf ce za ta tsaya miki? Ba za ki iya addu'a ki sa wa zuciyarki salama ba? Kuma wani hanin ga Allah baiwa ne, kamar yadda aka sanar yau ɗaurin aurenki da Ashraf Allah bai yi ba, haka alƙawarin Allah gaskiya ne, igiyar auren wani ta hau kanki mama." Ta yi shiru don ta tabbatar ba zai fahimce ta ba. Daddy bai gane me take nufi ba. Ta yi miss ɗin Ashraf tun ba a je ko ina ba. Ta ji ina ma Ubangiji ya ɗauki rayuwarta ya bar Ashraf ko da bai aure ta ba. Babu mamaki ta dalilinsa wani ya san abin da yake ɓoye. Gashi ya mutu ya bar ta da wata irin damuwa ba tare da ya bar mata ƙofa ko ɗaya da za ta gane komai ba. "Daddy, me yasa ka haɗa aurena da Ashraf tun fari?" Daddy ya kalli Fiya cikin kwantar da hankali. "Saboda ya cancanta kuma ya dace mama, ki yi shiru da wannan maganganun. Duk zafin ciwo ne yake sawa kike furta su kamar saukar ruwan sama. Ki yi addu'a." Ta jinjina masa kai a hankali ta zare hannunta daga cikin nasa, idanunta rufe sai sauke numfashi take yi ba tare da ta ce komai ba. Ta juya ta kwanta, maganganun Ashraf na dawowa baya. A ranta ta dinga masa addu'a, ita bata taɓa sanin bashi da lafiya ba. He never told her he was sick. Inna lillahi. Doctor ne ya shigo zai yi magana, Daddy ya yi saurin girgiza masa kai alamar kada ya ce wani abu serious. Doctor ɗin ya zuba wa Safiya idanu ya ce, "Za a sallame ta yau kamar yadda ka buƙata. Ba ka son kwana, amma za mu mata allura kamun nan." "Thank you, doctor." Dr. Hashim miƙe ya ce, "Daddy, zan je asibiti, ina da aikin dare. Awais zai yi dropping nawa, bana jin daɗi." Ummi ta ce, "Kuma baka jin daɗin zaka tafi kamar dole, ka yi kwanan tsaye ba a ɗaukan uzuri ne?" Ya ɗan yi murmushi kawai ya ce, "Ummi, ai ba zai yiwu na amshi kuɗi na ƙi aiki ba, sai Ubangiji ya kama ni da wannan haƙƙin. Ki yi addu'a zan iya."
Ta ce, "To Allah ya sauwaƙe, ya bada sa'a ya kuma kare." "Amin Ummi." Doctor ɗin ya yi wa Fiya allura. Ta samu bacci mai nauyi. Ummi dai kallon Daddy take jin ya kira Aliyu ya zo ya ɗauki Fiya nan da 20 minutes. Shi zai tafi tare da Ummi. Har lokacin Aliyu bai san da batun auren ba, kamar yadda Fiya bata ɗauki maganar Daddy serious ba. Ya gyara mata kwanciya ya miƙe tare da Ummi yana shafa kan Safiya. A haka suka fita. Har ƙarfe 1:30 Fiya na kwance tana bacci. Lokaci zuwa lokaci wata nurse na shigowa ta duba ta. Yana tsaye hannunsa biyu zube cikin aljihu. Ba zai ce ga abin da yake tunani ba, amma fuskar ta kawai yake kallo. Ganin yadda a bacci ma take ɓata rai, ta sauke ajiyar zuciya. Ƙofa aka buɗe, yayi saurin yin baya yana kame fuska sosai. Doctor ya kalli Captain ya ce, "Sai yanzu na ɗauka ma a nan za ta kwana." Aliyu dai yayi shiru. Aliyu dai yayi shiru ya zaro waya ya fara dannawa. "Ga magungunan nata, wannan za a yi amfani da shi lokacin ka kira su sai ka musu bayani." Shi da ya tsaya tunanin yadda zai tashe ta yake, ga Daddy sai kiran shi yake, banda haka da ba zai ma zo ba. Ya saka ƙafa ya fara zungurar gadon. Doctor ya ce, "Allurar da aka yi mata na da ƙarfi, sai dai ka ɗauke ta." Siririn tsaki ya ja, sai kuma ya ce, "Ka ɗauke ta kai. To ka ɗauke ta kai." Ganin fuskar Aliyu cikin ciwo ya sa doctor ya nufi Fiya zai ɗauke ta zuwa waje. Kafin ya ƙarasa kawai ya ga Captain ya saka hannu da drip ɗin da mayafin nata ya ɗaga ta sama. Ta zabura ta yi saurin riƙe shi. Idan ba kuskuren ji ya yi ba, ya ji kamar ta ce tap. Ya sa ta gaban mota ya kwantar da kujera kamar wanda ake bi haka yake jan motar. Yana durƙushe ya tsatsare mutumin da jajayen idanunsa wanda suka shige ciki alamar a buge, hannunsa riƙe da askira, gefe kuma jibgegen karen shi Tiger ne da duk a cikin karnukan ya fi son shi. Ya saka askira ɗin a cinyar mutumin ya nutsa, jini ya fara fita sosai yana ihu da kururuwa cikin tsakiyar daren ga duhu ko'ina ya ce, "Wai me yasa baka da imani ne? Zaka raba mini cinya biyu?" Duk da cewa a buge yake amma tar ya buɗe idanunsa cikin murya da kana ji ka san shi ba ma'abocin magana ba ne. Da wani kalar sauti mai kama da gurnanin zaki ya ce, "Ka gane ni yanzu?" Ya jinjina kai yana wani irin nishi da kakarin kamar mutuwa ya ce, "Na gane, na gane, wallahi na gane ka. Good." Ya sake nutsa askira ya yi feshi, kunama ta faɗo ta shige cikin wandon birnin ya ce, "Sanda aka yi mini baro, ma'ana aure, da na zo kai na gani bakin ƙofar gidana, haka ne?" Ya sake faɗa yana cilla masa wata kunamar baƙa ƙirin ta sake shigewa cikin wandon mutumin. Darma da Goje sun tale shi, kowanne ya take hannu ɗaya. Mutumin ya yi shiru, hakan kuma ya saka mu fusata ainun. Idan aka bani ciwon kai hauka nake yi, ba za ka ji da daɗi ba. A yunwace nake, yi batu. Kamar zai mutu, cikin kakarin mutuwa ya ce, "Zan yi, zan yi magana." Suka sake shi suna kallon shi. Mutane kala biyu ne suka shigo a wannan daren da aka kawo ta. Na farko suka bani kuɗi fuskar su a rufe take, na biyun ma sun sake bani kuɗi su ma fuskar su a rufe take, amma sun bani saƙo na baka tun a wannan lokacin. Bayan an kama ka na rasa wa zan bawa, na dinga bulayi kawai na haƙura. Daga baya kuma aka zo aka sake cewa na bada wannan saƙon, na ce a'a, sai suka yi mini tagomashi da kuɗi har miliyan 1 kawai na ba su. Sai ai ka san ƙasar nan yadda muke fama da babu da yunwa, ga iyali ina da su, kawai na amsa na bashi. Darma ya ce, "Ka ji kiminini ɗan yankin nan, ba za ku gama da duniya lafiya ba, da ƙyar ku sha ruwan alkausara." Mo ya zuba wa mutumin jajayen idanunsa sai kuma ya miƙe tsaye, magana yake son yi amma Ta maƙale a harshen shi. Da ƙyar ya ce, "Ku yi masa ɓali-ɓali." Yana cewa haka ya juya. Baka ji ba? Ai na haddace abin da aka rubuta, harafi uku ne a jiki. AMA. Sai wani suna na daban kamar sunan asibiti. Sai wani suna na daban kamar sunan asibiti, kamar sunan unguwa. Idan na tuna zan zo na faɗa maka. Amma don Allah kar ka yi mini komai, a tausaya mini, sabuwar amarya ce da ni. Ni tawa matar ko kwana ban yi a ɗakinta ba. Duk irin gwagwarmayar da na sha. Ya yi shiru, a lokacin sautin muryarta yake ji na kakarin mutuwa a kunnensa. Can ya miƙe kawai ya yi gaba. Goje ya ce, "Zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci domin kana cikin tsakar mu." Da sauri suka bi bayansa ganin har ya yi nisa sosai. Mai dawa, daman ka iya yaren Nasara ne? Na ji ka ce good. Na yi kala da wanda ya iya Turanci ko mota ko amfani da waya ne? Kallon tsaf suka yi masa. Darma ya ce, "Ciki ne kai Yasin, sai fama kake da kanka. Ba wannan ba, ya maganar ba wannan ba, wannan manajar a basar kawai, ya maganar ɗawan nan?" Kamar zai yi shiru sai ya ce, "Ban san sabgar da mace zan iya kashe ta kamar ita ma ɗayar na kashe ta." Darma ya fashe da dariya sosai yana kaɗa kanshi ya ce, "Ba wannan ba, wallahi wata figaggiya da ita. Su ma dai ba su da man kai, wai ita ce manaja." Goje ya ce, "Matsala ta da kai daƙiƙi ne a jawo sam ciki ne kai. Manaja ake cewa." Darma dai bai kuma Goje ba ya ce, "Manaja gaskiya." Matsala ta da kai daƙiƙi ne a jawo sam ciki ne kai. Manaja ake cewa da ke kai mayen garau-garau ne, kai wai manja. Ai uwar manja gaja kawai. Darma dai bai kuma cewa Goje ba ya ce, "Maganar gaskiya wannan za a iya karya mata ƙugu a wajen ɗauko ta. Masilli kenan. Mai dawa, ko kai baka ganta ba ne?" Ya yi musu shiru yana jin su dai. Sai godiya. Ina maganar baka ganta ba? Wata 'yar shila da ita, ita wa manja ɗin. Idan ka ƙara ce mana manja a wajen nan za ka ga manja ganin idonka. Ɗan wahalar yaro kawai. Mutallab dai idanunsa a lumshe tunani yake yi daban. Kalmomin da mutumin ya faɗa masa na masa yawo a kan shi. M A M A M A. Ya kasa fahimtar kowane harafi me yake nufi. Sai kawai ya tauna bakinsa, ƙirjinsa na buɗewa. Duk jikinsa tsami yake masa. Ya buɗe idanunsa ya kalli sama, yana ganin yadda gajimare ke gudu yana haɗewa tare da ware muryarsa. Bata wani fitowa sosai. Can ƙasa ya furta kalmar, "Her eyes look like tiger." Washe gari misalin ƙarfe 12 na rana, Safiya na saman bene cikin ɗakinta ta dinga kallon Kinal, ba ta da nutsuwa sosai. Da babu abin da zai hana ta yin dariya. Kinal ta share hawayenta tana ɓata fuska, cikin sanyin murya ta ce, "Kalli yadda suka yi mini da fuska. Daga tambaya na ɗauka za su faɗa mini, ashe 'yan wahala. Ni ba da wata manufar na je wajensu ba. Wallahi kawai su bani amsa na gaba na ƙara gaba." To ga amsar nan ai. Mama fuska ta Mama, fuska ita ce kyan mace fa. Yanzu idan tawa ta lalace waye zai aure ni a haka? Sun tsaga mini baki, gashi yanzu ina da aiki a ƙasa sosai, har Honorable Maɗatai zan yi wa waƙa. Safiya ta yi shiru tana tunani, so take ta fice daga cikin gidan secretly, amma no way. Wai ina magana kina ji? Banzan shariyan nan naki damuna yake. Na zo ɗebe miki damuwa da kewa na rashin Ashraf kamar yadda Ummi ta buƙata, duk da ciwon da bakina yake mini ina ta zuba ke kina ignoring nawa, for God sake. Idan baki auru ba sai ki auri ɗan daban kawai. Kinal ta yi tsaki ta ce, "Kuma zan iya Mene a ciki? Shi auren 'yan daban? Fiya ta buƙaci amsa tana kallon Kinal. Kinal ta ce, "Deal, na ma yi miki alƙawari. Ni dai ina da numfashi, wallahi wallahi sai na auri ɗaya daga cikin 'yan daban nan. Kamar ni mawaƙiya za su yi wa haka?" Fiya ta lamshe idanu ta buɗe, duk da ƙirjinta na bugawa, sai ta ce, "You almost like them ma. 'Yan daba ai sun iya soyayya. You must like them ma. 'Yan daba ai sun iya soyayya. Ke ta ya kika san sun iya?" Shoulders kawai Fiya ta ɗaga ba tare da ta ce komai ba. Ta sauke numfashi tana kallon Kinal ta ce, "Kinal, Ashraf ya rasu, mijin da zan aura ya bar ni. Kinal, ina cikin damuwa, ina jin da old Safiya ce. Ba zan ce ina cikin damuwa ba, gwara ta kashe ni, haka nake ji." Kinal ta jinjina kai. "Fiya, something is over doesn't mean your life is over. Ki yi haƙuri, mu ɗauki ƙaddara, ki yi wa Ashraf addu'a please, kar ki saka damuwar wani abu ya zo yana damun ki. Daman ke idan kika birkice kamar mai 'yar mero a ka. Ƙaddarar mu za ta zama mai kyau, muna tare da addu'ar iyaye ai." Sun jima tare da Kinal har yamma kana ta tafi gida, tana jin dole ta sake komawa wajen 'yan koɗin nan. Da ƙyar da daddare Fiya ta sauko ƙasa bayan ta yi sallar isha'i, tana sanye da hijabi har ƙasa. Fuskar ta looking okay, ba yabo ba fallasa, sai dai ta faɗa idanunta ya fito akwai damuwa tattare da ita. Inda ta yangi su je ta nufa, ta shiga tsakiyar 'yan mazan ta zauna a nutse ta ce, "Sannunku." Awais ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Yauwa manaja, ya ƙarin haƙuri?" Idanunta ta juya cike da baki, ta cije baki ta ce, "Alhamdulillahi, thank you." Daddy da ke kallonta cike da tausayi ya ce, "Tashi a nan wajen Safiya." "Daddy, me yasa?" "Ke dai tashi na ce ko?" A sanyaye ta miƙe, sai kawai ta yi sama, ya bi ta da idanu a hankali ta ce, "Sai yaushe za ka faɗa mata batun auren?" Daddy ya ce, "Da sai an kammala visa ɗinta, na san wacce take da ita a baya ta yi expired. To Safiya stubborn girl ce, da na yi mata maganar visa za ta kalli cikin idanuna ta fara min turanci, wayonta tsoro yake bani. Kuma yanzu I feel very comfortable da Aliyu a matsayin mijinta. Duk da ba sa shiri, amma ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Ba na son dai ta yi rayuwa a wajen shi kamar prisoner, za ta yi shakkar yi masa abu. Kana ganin za ta amince da auren?" Ya miƙe tsaye yana haurawa sama ya ce, "Insha Allah. Daman daga sallah ya dawo shine ya zauna. Jiya dai baya mm baya mm. Abubuwa da yawa ke masa yawo a ka, wanda baya rasa nasaba da wace ce Fiya, waye Aliyu." Ummi ta kalli yadda ya shigo ba wanda ya kula, kamar bai ga kowa ba ta ce, "Aliyu, tun safe ina ka je ne?" Ya buɗe idanu ya yi shiru. Ta ce, "Kuma ka ci abinci ne? Ko da yake ba a tambayar soja ko ya ci abinci. Da za a buɗe cikinka duk ganye ne." Kallon Ummi Fiya kawai take kamar ta yi shiru. "Yaushe za ka tafi gida? Gobe?" "A'a, next Ummi," ya ce yana shigewa cikin ɗakin shi da ke part ɗin mazan. Fiya ta ci kuka a ɗaki kamar rai. Da sauri ta buɗe system ɗinta ta ga saƙo a email nata tun sanda suka yi last call da Ashraf. Bayan hakan da minti 20 da wajen 5, maganar da ya turo mata ya saka ta buɗe idanu sosai. "Safiya, Daddy ya zo ya fita yanzu. Koma dai menene, ki tabbatar baki ba wa kowa damar mallakar FS World Investment Company ba." "Fiya, mutane biyar su ne mamallakan wannan kamfanin. Mutane masu haɗari, ko ni ban san su ba. Da ina da yadda zan yi a yanzu zan faɗa miki komai domin sauƙaƙa miki. Ki fara neman ma'anar FS. Shine key ɗin binciken. Don't cry when you miss me. I love you." Safiya was shocked, thinking me yasa aka Ashraf ya yi mention sunan Daddy lokacin? Me ke shirin faruwa ne? Gaba ɗaya kanta ya ɗauki zafi, da gaske ta yi rashin Ashraf. Sai yanzu ne take jin gudun zuciyarta na ruɓanya aikinta akan Ashraf. Ta kwanta tana rufe idanunta, ƙarar notification na wayarta ya saka ta buɗe idanu, ta janyo wayar a hankali, rubutu taƙaice mai ɗauke da azanci da ɓoye manufar abin da ake so a bayyana. Laifi akan laifi again? Ko da yake shi laifi tudu ne, Safiya ke inuwar wani ce, ki yi ƙoƙari kar a saka ki shiga wuta. A gigice ta ce, na shiga uku ni Safiya. Cikin dare ne wajen 2:40, motarsa na gefen titi cikin duhun dare ya saka face mask ya buɗe fuska.
Tsoro da fargaba ya gama gitta masa zuciya. A hankali ya zuge glass ɗin motar. Babu mai cewa shine a ciki. Yana buɗewa ya faɗo cikin motar ya ce, "Kira cikin dare? Ban fiye son ina tsaka da wani aiki ba kuma ana kira na wani ba. Ya aka yi?" Photo ya fito da shi na wani kyakkyawan yaro, fari tas da shi, har idanunsa buɗe, ya shigo fuska tare da miƙa hannu alamar a bashi wani abu. Yana sanye cikin wasu ƙananan kaya baƙaƙe. "Na gani, foton waye wannan yaron fa?" "Ɗan gidan Safiya ne," ya furta yana lumshe idanu tare da yin baya ya jingina kujerar. Zuciyarsa na buɗewa sosai, tsoro da fargaba a cikin shi. "What? Safiya? Yaronta kuma?" "Eh, idan ka ga Safiya ka gan shi kamar an yi kaki. Ban san ko ta san da yaron ba. A tabbatar an gano mini inda Safiya take." Kwanaki wajen 5 da rasuwar Ashraf, Daddy bai faɗa wa Safiya batun auren ba. Haka Aliyu. Fiya kullum sai ta fita aiki wajen aiki, ba kuma ta dawowa da wuri. Yamma sai yamma wajen magariba take driving, ga gajiya sosai. Fahimtar ana bin bayan da ya saka ta ƙara wa motar giya. Da sauri ta ɗauko waya. Lambar jiya ta fara kira amma bai ɗauka ba. Ta shiga kiran Daddy amma a kashe. Duk wanda take tunanin kiran lambar shi a gidan ta kasa, ba ta samu ba. Ta kalli madubin ta ga har yanzu motar na biye da ita tare da wasu babura biyu. Bata iya hango fuskar mutanen, amma kallo guda ta yi musu ta san 'yan daba ne, ko dai masu satar waya ko kuma masu satar mota. Ta shiga uku. Baburan guda biyu suka cin mata. Ɗaya ya saka hannu ya daki glasses ɗin motar nata. Ta yi gefe tare da ƙara wa motar gudu, su ma suka take mata baya. A lokacin tsoro ya yi mata yawa, ya saka ta fara ganin dishi-dishi. Kan motar na neman ƙwace mata. Cikin sauri tana ƙanƙame steering ɗin ta shiga lalubar lambarsa. Ba ta da tabbacin ko tana da ita. Cikin sa'a ta gani ta danna kira. Sai da ta yi kira biyar bai ɗauka ba. Gashi hanya babu mutane. A kira na shida ya shigo. Cikin ɗaga murya da fitar hayyaci ta ce, "Yaya, na shiga uku, Captain, wasu ne." Cikin sauri tana ƙanƙame steering ta shiga lalubar lambarsa. Ba ta da tabbacin ko tana da ita. Cikin sa'a ta gani ta danna kira. Sai da ta yi kira biyar bai ɗauka ba. Gashi hanya babu mutane. A kira na shida ya ɗaga. Cikin ɗaga murya da fitar hayyaci ta ce, "Yaya, na shiga uku, Captain, wasu ne." Ya yi mata shiru, can ya ce, "Who are you?" "Yaya, Safiya ce, wasu 'yan daba ne suka biyo ni. Gashi titi babu kowa." "Captain, suna da yawa. Wasu babur, wasu a mota. Na kira lambar kowa a gida ba su ɗauka ba. Gashi ciwon kaina kamar zai tashi. Bana ganin hanya sosai. Kan motar ƙwace mini yake." Ta cikin wayar Captain ya yi siririn tsaki, can ya ce, "Ina ruwana? Captain, kashe ni fa za su yi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji ƙanki. To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.